Kashi na 10. Zayyano mashi duk abin da ya faru tayi cikin fushi ya ce, kina aikin me? Ai yanzu duk kin ɓata komi. Me kike so yanzu? Bokan ya tambaya. A yi mini aikin da zai so ne a fitar mishi da kowace mace cikin ranshi ya ji ya tsani kowa, cewar Raina tana mai imani da bokan. Laya ya bata ya ce ta samu ƙaton dutse ta danne wannan layi. Ina mai tabbatar miki har abadan abada ba zai taɓa samun kanshi ba sai in har an ɗaga wannan layar, ta faɗi ƙasa, cewar boka yana wata irin dariya cike da murna. Raina ta karɓi layar ta biya shi. Daga gidan boka ba ta zarce ko'ina ba sai Iran inda ke da manyan duwatsu can fita gari da mai ɗan acaɓa ya aje ta bakin kwalta. Gangarawa ta yi can ciki daji ta yi tafiyar rabin wannan awa sannan ta aza layar bisa dutse kamin ta fara waiwaye inda za ta samu wanda za ta taushe. Wani dutse ta jawalo ta fara ta ɗora a kan layar tana ƙyaƙyata dariyar mugunta. Na tsane ki Maryam, na tsani duk wani ci gaba naki. Haha Ammi, ai sai na ga ta kurin kina da har ke sai ya tsana. Ni kaɗai zai so na haifa mishi yara mu rayu mu kaɗai. Raina ta faɗa tana dariyar ƙeta ita ɗaya a daji kamar zartar zuwa. Da sauri ta bar gurin sai da ta ci wuya sannan ta zo bakin hanya wacce take tsit babu kowa sai motocin da suka fito daga Najeriya. Duk motar da ta tara ta cika da ƙyar ta samu wata ita ma cikin boot ta shiga. Jikin Balaraba banda tsanani babu abin da yake, kullum cikin kashin kuɗi ake. Duk mai imani sai ya tausaya mata yadda ɗakin da take yake bashi duk ana bata kulawa. Mom da Ammar kullum sai sun je ganin ta. Ammar ce dai ke zuwa duk bayan sati kasancewa cikinta ya zuba haihuwa yau ko gobe. Duk ranar da zata je asibiti Balaraba sai ta yi ta bizge-bizge tana zagin ta ita da abun cikinta. Hakan ya sa Amara ta daina zuwa kwata-kwata. Abba yanzu yana ba Mom kulawa ba kamar da ba. Wani bi zaune yake yayi ta tunani ko Allah ya sa ya tuna wani abu na baya sai ya kasa. Abin da dai ya sani bai son ganin Mom a baya saɓanin yanzu da yake saka ta a gaba yayi ta kallo. Sosai Mom ke lura da haka, shi ya sa ma duk in zai kwanta cikin bawon wanka take zuba mishi ruwan addu'a yayi wanka sannan ta bashi ya sha. Sosai kam take ganin canji, shi ma yana jin daɗin haka. Abba na nuna Mom so na ɗan lokaci kamin kuma ya ji babu wacce ya tsana kamar ta. Yadda ka san ruwa biyu haka ya kusa koma saboda yawan tunani da son sanin abin da ke faruwa da shi. Tunda suka shiga harabar asibitin suke jiyo sambatun Balaraba maras kan gado. Sai zagi take aikawa tare da ashar. Sun Mom na shiga Balaraba ta fara gunduma ma Abba zagi, shege baƙin munafiki, ganin bani da lafiya shine kaje kuka jone, za ku ci ubanku ne in na koma gida, bari kallo na dangin ma kika wani ƙara min ƙure da ido. Wayyo ni likita ka zo ka sallame ni, ana can ana munafunta na. Amira tana zaune gida ta tarar da Anna na barci, kayan jikinta ta rage kamin ta cika bokiti da ruwa ta yi wanka. Tana fitowa ta shafa jikinta da mai kamin ta lalube ta ɗauko ɗan ƙaramin madubin da Anna ke shafa kwalli. Tana ƙara madubin ta hangi wata tsohuwa jigub a jikinta duk gashi, idonta manya-manya, bakinta na zubar da jini. Da sauri Amira ta yi jifa da madubin. Na shiga uku, wannan ko shine dalilin da yasa kullum Anna ke hana ni kallon madubi, Amira ta faɗa a bayyane yayin da kuma take jin wani sauyi jikinta. Saurin toshe kunnuwanta ta yi da ta ji wata murya mara daɗi ji na ƙyalƙyal dariya ya kuma ake kiran ke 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 wani irin abu Amira ta fara ji yi da ido tana juya su har sai da baƙin ciki ya ɓace ya zama na sai farin kawai. Anna wadda tun faɗuwar madubi ta tashi daga barci dafe ƙirji tayi tana kallon ikon Allah kamin tayi ta maza ta fice daga ɗakin bayan ta rarrame portable ɗinta da ke kusa da ita. Malamin da ta taɓa kai Mom wurin shi ta kira ta fashe da kuka tana mishi bayani. Ka tashi daga nan. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi ya iso gidan. Dama ya taɓa zuwa tun suna sabbin dawowa unguwar. Ɗakin ya shiga sai ya tarar da Amira cikin mummunan halitta ta durƙushe ta yi wani doro kamar tsohuwa. Karatu malam ya fara yi kamin ta dawo daidai sai kuma ta fara magana cikin yaren Larabci. Kar ka ƙona iyalaina domin su sun kasance ba musulmai ne ba. Ka bari zan maka bayani, muryan wani namiji ke faɗa. To ina jin ka kuma kar ka sake ka mani ƙarya. Ku nawa ne sannan menene dalilin ku na shigar ta, cewar malam. Mu 10 ne, matata ɗaya da 'ya'yanmu takwas. Matata aka turo cikin jikinta, ni kuma ba zan iya barin ta ba ita ɗaya ba shine nima na shige ta. Ni na kasance musulmi ne. Na tsaya.
Ni na kasance musulmi ne, na tsaya ne don kare ta daga sharrin matata domin an turo ta ne ta mayar da ita tsohuwa kamar ta aljanin ya faɗa. Wa ya aiko ta cewar malam? Shiru babu amsa, hakan yasa malam ya ci gaba da karatu. Can cikin wata murya maras daɗi ta fara magana, zan faɗa Mabaruka ce, ita ce tana gama faɗa haka Amira ta sha mai ruwa masu sanyi aka kwarara mata, sannan ta farfaɗo tana mai da numfashi kafin barci ya awon gaba da ita. Kurorin Habbatus Sauda malam ya zuba a garwashi kambas turare kamin ya bata. Anna Saurat ta ringa turara mata, sannan ya bata wasu addu'o'i ce za a ringa karanta mata safe da yamma ko kuma a saurara ko ta saurara. Godiya Anna ta yi ma malam har ta rako shi ƙofar gida, ya ce ni kam na manta ban tambaye ki ba, wace ce Mabaruka? Amsa ta bashi da kishiya ta ce. Jinjina kai malam yayi ya ce ko ita ce Innani? Kai ta ɗaga mishi. Amar yana kwance barci ya kwashe shi, can cikin barci ya ji wayar shi na ringing. Ba tare da ya duba mai kiran ba ya ɗaga. Kun yi ɗa, kai ma yanzu ka zama daddy. Amara ta samu baby boy. Ya ji muryar mom, zumbur ya miƙe cikin murna ya shiga shiryawa. Key ya zura ya fita waje, sai ya hangi mai gadi ya rabka uban tagumi. Ƙarasawa ya wurin shi ya tambaye shi, nan ya kwashe duk abin da ya faru da Muktar ya sanar da shi. Allah sauwaƙe, shine abin da Ammar ya faɗa kamin ya shiga motar shi. Sai da ya hau titi sannan ya kira mom ta shaida mishi asibitin suke. Yana shirin ajiye wayar kiran malamin nan wanda ya bashi magani ya shigo. Ɗauka ya ka zo yanzu na neman ka, malamin ya faɗa cikin ba da umarni. Jiki na ɓari Ammar ya canza akala zuwa wajen gidan malam. Idon jinjirin Amara nake son ka ƙwaƙulo ka kawo mini, ka ji ko, cewa malam. Lokacin da Amar ya isa gidan shi, ko alamun razana ko wani tsoro Amar bai nuna ba, ya ce an gama, yanzun nan zan kusa kammala, ki tanadi miliyan 10 ɗin da kika zaki bani. Balaraba da ke kwance rigingine bisa gadon asibiti ta ce kuɗi ba damuwa ba ce, kai ka fi kowa sani. Ta ƙare maganin tana murmushin mugunta, duk da tana cikin ciwon bai hana ta jin daɗin yin nasara kan su mom ba. Amar na isa asibiti ya kira mom ta waya, tana ta zo ta yi mishi iso wacce ya iske Amara tana bacci, baby boy kwance gefenta yana motsa hannu. Zaunawa yayi mom ta kwashi kayan wanki ta fita, yayin da sarakuwarta ta tafi sayan magani. A hankali Amar ya fara takawa ya ɗauki jinjirin yana kallon idon shi. Tunda aka sallamo Maryam daga asibiti, direct gidan Ammi aka wuce da ita. Sosai Amma ke bata kulawa. Abdallah ma tunda ya dawo hayyacin shi ya tsani a ambaci ko sunan Raina ne. Kullum shi da Laura sai sun je gidan Ammi sun safe sai yamma su dawo. Sai da Maryam ta cika sati 2 da haihuwa sannan aka yi sunan Nurullah, shine sunan da aka saka masa yaron, amma suna kiran shi da Nur. Biki na kece raini aka gudanar, an yi ɓarin naira kamar wata shaharanci, an sha sosai har sai da kowa ya shaida bikin manya ne ake. Nur na da one month, wata ɗaya, Abdallah ya shirya tafiya Faransa shi da Laura. Addu'a samun nasara Maryam Ami suka yi musu suka bar garin. Wata irin kewar mijinta take ji tare da so da ƙauna, ga wani fitinannen kishin shi da bata taɓa ji ba sai yau. A kullum bata da aiki sai na kallon hotunan Abdallah ko kuma tayi ta kallon Nur tana tsinkayar fuskar uban shi cikin tashi. Tun bayan da ta haihu Ami ke ɗura mata magani na sha da na tsugunno da na wanka. Sosai fatar jikinta ta ƙara haske, ta murje, ta yi kyau, jikinta na fitar da sirtaccen ƙamshi. France hotel suka sauka, sai da suka yi 2 hours sannan suka je asibitin da za a yi musu aiki. Yar kwalba Dr. Khan ya ba Abdallah, ya ce yana buƙatar sperm ɗin shi don duba ƙwayoyin halittarsa. Wani ɗaki suka shiga shi da Laura suka fara romance don ya samu liquid ɗin, sai dai ko gezo Abdallah bai yi ba. A duk lokacin da Laura ta taɓa jikin shi ji yake kamar an ɗosana mishi dalma. Haka dai ya daure daurewa suka ci gaba, amma ko girgiz bai yi ba. Nan ma ya koma mace, bai da ko wata mazantaka. Ko da suka fita ba su ga Dr. Khan ba. Wannan abu ya yi ma Abdallah daɗi don bai san ko me zai ce mishi ba. Taxi suka tara ko suka koma hotel da suka sauka. Sosai abin ya tsaya ma Laura a rai, tana tunanin barkatai Abdallah da ko tafiya ta ya kalla hankalin shi ke tashi shine yau ko gezau. Laura ta faɗa a zuciya, hawaye na bin fuskar ta. Tsaye Abdallah yana kallon ta kafin ya ci gaba da tsane jikin shi, yana gamawa ya shafi mai ya turare, ya saka kaya maras nauyi, sannan ya zauna ya ci abinci har sai da ya ƙoshi.
Ya kuma zaka kwanta bayan ka san abin da ya kawo mu nan, cewar ganin Abdallah na shirin kwanciya. To me kike so na yi bayan da idonki kika gani? Yayi magana cikin ɗaga murya don yanzu wani haushin ta ma ya fara ji. Cikin saisayen murya tace, ka bari yanzu mu gwada mu gani, in an dace sai ki zo ki ke ɗaya, ni barci nake ji, cewa Abdallah yana mai kwanciya kan bed. Tashi tayi ta watso ruwa tana fitowa ta hauro kan gadon. Da sauri ya miƙe cike da masifa ce, wai ke wace irin jaraba ce? Na ce ban so ko dole ne? Ki tashi ki fita, ban so. Ganin yadda yake magana bilhaƙi yasa Laura dafe ƙirji tana kallon shi, baki na karkarwa tace, kar dai a ce shiga tsakanin mu akai, please. Ɗauke ta yayi da wani gidircen mari kamin ya ture ta ta faɗi daga bisa bed. Yadda ka san wanda Allah ya aiko haka ya shiga jibgar Laura kamin daga ƙarshe ya fashe da kuka yana dafa zuci. Cak ta tsaya da kukan ta da take tana kallon shi tare da ɗora ayar tambaya. Tabbas wannan sharrin Raina ne, babu shakka tsakanin mu ta shiga. Na san babu ta yadda za a yi ma Maryam ta yi wani abu balle Abdallah da take so fiye da kanta, Laura ta faɗa a zuci kamin ta taso ta ɗora hannunta bisa kafaɗar Abdallah wanda yake duƙe a zafafe. Ya ɗago ya watsa mata wani mugun kallo kafin ya tashi ya fara shirya kayan su yana maida su cikin bag. Waya ta ji yana yin an samu jirgi mai tashi yau, aka ce musu sai gobe na Asabar. Zuciyar shi ya dafe wadda ke lugude kamar za ta faɗo ƙasa. Da ƙyar ya lalubo sunan Allah ya fara ambato. Haka suka wuni jugum, babu abin da ke haɗa su sai dai harara. A duk sa'ilin da Laura ta yi kuskuren haɗa ido da Abdallah, ganin haka ta fice ta koma harabar hotel ɗin, sai dare yayi ta shigo. Gefen shi ta raɓa ta kwanta, idonta na zubar da hawaye. Tsakan dare tana barci sai ta ji ta faɗo tim, ashe Abdallah ne ya ture ta, kasancewar jiya da ta shigo yana barci. Saman kafet ta koma tana tunanin rayuwa da ta riske su har bacci ya kwashe ta. Washe gari jirgin asuba suka bi, yadda Abdallah ya wani takure wuri guda cewa zaka yi bai san Laura ba. Wuraren ƙarfe 1 na rana suka sauka, direct gidansu suka sauka. Shigar su bai fi 10 minutes ba Abdallah ya fara watsa kaya Laura waje yana cewa, na tsane ki, ki fita ki bar min gidana, na ce na tsane ki. Da sauri Laura ta fito daga toilet, gefe guda ta tsaya da dafe da ƙirji. Wayar ta ɗauko ta kira Ami, har sai da sun tsinke sannan ta ɗaga. Ami, ki taimaki ki zo Abdallah. Sai kuma ta katse furta komai saboda kukan da ya kubce mata. Cikin ruɗu Ami ta ce, yaushe kuka dawo ne? Me ya samu Abdallah ɗin? Jin haka ya sa amsa ya sa Ami ta kashe kiran ta fita da gudu tana ƙwala ma direba kira. Da shigar su gidan kunnuwanta suka ji mummunan ji, ki fita ko na kashe ki. Katse tsaya zan fita, kar ka caka mini, shine abin da Ami ta ji. Da sauri ta faɗa ɗakin tana mai daka ma Abdallah tsawa. Da sauri ya saki wuƙar hannun shi kamin ya nufo Ami ya rungume ta yana mai fashewa da kuka. Ami, ki ce ta fita, haushi take bani, wallahi haushi take bani. Ni ki tafi, ban san ki, na yi miki saki uku, Abdallah ya faɗa cikin fita ce. Shi kuka, Ami kuka, Laura kam tuni ta bar gidan ita ma tana tuna tare da ɗaukar mummunan ƙuduri a kan Raina. Cikin mota suka shiga suka nufi gida. Ami direba sai mamaki abin da ya sa suka yake yi. Suna zuwa suka ci karo da Raina a bakin ƙofa, mai gadi ya hana ta shiga. Zuciya ce ta ɗebi Abdallah ya fita daga motar, bai tsaya komai ba ya ɗauke ta da zazzafan maruka guda biyu kamin ya nuna mata hanya. Ɓace min da gani, bani ƙaunar ganin ki, je na sake ki saki uku. Zafin marin bai gama shigar ta ba ya watso mata wani magana. Durƙusha ta yi ta fasa kuka mai tsuma zuciya, ko kallon ta Ami bata yi ba ta ja hannun Abdallah suka shiga ciki. A falo suka tarar da Maryam tana ba Nur nono. Kallon Abdallah ta yi sannan ta kalli Ami. Wani banzan kallo Abdallah ke aika ma Maryam, a zuciyar shi na tunzura shi ya je ya shaƙe ta. Ami, lafiya na gan ku haka? Ba a sani ba, meye ruwanki, baƙar munafuka, cewa Abdallah. Zaro ido Maryam ta tana kallon shi, sai ta ga idon shi na kan Nur da ke wasa da hannu yana dariya dariyar ƙuda. Zaunar da shi Ami ta yi bayan ta umarci Maryam da ta koma ɗaki. Amar Rasul da Fatiha Ami ta tofa aro ta bashi, yana saka da sha ya zubar da ruwan ƙasa ya ce, ban so, ba su da daɗi. Addu'a Ami ta ƙara yi aro ta ƙara mishi a kofi a baki ya juyar da fuska. Shi juyin duniya Abdallah yake sha ruwan nan, sai Ami ta juye mishi su a kai. Wata saisan ajiyar zuciya ya kamin ya bingire da barci. Bayan Ami ta kira Dad ta sanar da shi, ɗaki ta shiga wajen Maryam. Ki bar kuka, addu'a zaki dan yana buƙatar ta sosai halin da yake ciki. Na turo ki ɗaki ne kar a ɗauki lokaci ya furta abin da ba shi ba, cewa Ami tana bubbuga bayan Maryam wacce ta tsagaita kukan da take. Ihun Abdullah suke ji yana surutai, na tsani mata, wallahi na tsane ku, ko da 'yar gidan uban wace ce. Eh, ban son mata, na tsani mace.
Hada ke Ammi, a'a banda ke Ammi, kai haba, har da ke, a'a banda ita. Cike da tashin hankali suka fita falo wadda ta yi daidai da shigowar Daddy, shi da wani malami wanda ya yi ma Abdallah aiki can baya. Zaman 'yan bori Abdallah yana ta maimaita kalmar "ya tsani mata" kamar wani mai biya karatu. Haka ya ta yi ya tafi ya fi a ƙirga. Bani son ganin ka, ka fita daga nan gidan. Woo Allah Daddy, zuciyata, zuciyata za ta fashe, ban son mata. Har da ita, a'a banda mami. Shi kaɗai Abdullah ke furta yana fisge-fisge lokacin da malam ya fara karatu.